Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Amna da sauri ta faɗa kicin saboda so take yi su yi sauri su tafi. Babu ɓata lokaci ta musu farfesun kaji, ta musu jalof ɗin taliya, ta sha kifi da kayan lambu. Sai lemuka da ruwa ta kawo musu. Suka zauna suka dinga kwasar girki, baba yana yin loma ɗaya ce, "Allahu akbar, sai na tuna da uwar ɗakina da ke Kano, Hajiya Sawura. Lokacin da aka kai ni almajiranci na zama yaron gidanta, haka take dafa min taliya. Malam, kamar daga hotel." Mama ta ce ta ji attaruhu, kaga inda tsiya take. Kaga inda tsiya ta tafiyar zango. Ai nan gidan babu tsiya, sai dai arziki. Na Allah kalli yadda aka haɗa mana abinci kamar ba hannun mutum ne ba. Amna tana dariya ta ce ai kuɗi yake bani da yawa. Kwana na ɗaya na fara fita, ba ruwansa da wani, ni amarya ce, inda na ga dama nake zuwa. Baba ya tsira wa Amna ido ya ce in dai akan irin wannan cefanen ne ki dinga ficewarki daga nan, ki dinga biyowa ta gida kina yaga mana muma. Sai da suka ƙoshi baba ya ce zuba mun wani farfesun a flas na tafi da shi, idan mun je gida za mu ci da biredi. Amna cikin sauri ta samo flas ƙarami ta kwashe, ta bar kaɗan ta haɗa musu har da lemuka. Cikin lefanta ta ɗauko wata atamfa da turaruka ta ba mama atamfar, turaren kuma ta ba baba. Sai jin daɗi suke yi. Mama ta zuge jakarta ta sake zaro wata laya da guru na damtse ta miƙa a Amna ta ce ungo buɗe da matsanki ki ɗaura wannan. Amna ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka ta ce mama kin ga fa kin bani kala-kala, ga wata a ƙuguna ga wasu a kaina. Kin ce kuma idan na cire su ba ku yafe min ba, haka kaina fa duk layin nan sun ishe ni. Idan zan yi wanka kawai nake cirewa. Ina yi nake maida kamar yadda kika ce. Yanzu kuma gashi kin bani wani kin ce shi ma kar na cire. Mama ta ɓata rai ta ce saka wannan layar a gashinki, ita ma ki soke ta ga fil nan. Kuma wallahi kika cire ba mu yafe ba. Amna ta karɓa ta soke laya ta uku cikin gashinta, ta ɗauki guri ta buɗe farin damtsanta ta ɗora. Dake tana da haske sai ya mata kyau. Mama ta ce to haka ake so. Sai magana ta ƙarshe, za mu kirawo surukanki a waya mu faɗa musu kina cikin wahala. Za mu ɗauke ‘yarmu. Idan suna so ki zauna sai sun turo mana kuɗi, saboda haka ko sun kira ki sun tambaya ki ce haka ne magana take. Wallahi idan kika ce ba haka ba kin ji mun rantse sai kin bar gidan nan ta ƙarfi da yaji. Amna ta ce ya baba ba, wai me yasa kuke haka ne? Ni fa ba san shi nake yi ba, kuma ma ni nan gaba barin gidan zan yi, akan me za ku karɓar musu kuɗi? A gidan uban wa za ki bar gidan? A gidan uban wa za ki bar gidan? Sai mun gama kwasar rabon mu tukunna. Kin ji? Shiru Amna ta ce shikenan to ku je, Allah ya kiyaye hanya, na gode. Sauri take yi su tafi kar ya dawo gidan. Mikewa suka yi ta raka suka tafi. Suna tafiya ta dawo ta hau gyaran gidan sai da ko ina ya fito fes, sannan ta ci abinci ta sheƙa wanka ta yi sallah azahar. Kwalliya ta yi cikin wani English gown maroon mai hannun vest, ta yi mugun kyau. Bata yi wani make-up sosai ba, ta fito ta koma kicin ta duba farfesun da ta rage wa Ahmad. Sai ta yi miyar kabeji wacce ta sha kifi da sakwara. Mai gadi ta ba sauran ta ajiye ta zauna a falo tana kallo. Sai da ta sallar la'asar tana karatun Nobel a wayarta ta ji ya shigo yana waya. Ya ce Daddy, Daddy kuma me ya same shi? Yana asibiti. Ba zan zo ba, Allah ya bashi lafiya, ya furta tare da zama a saman kujera ya rufe ido tare da dafe kanshi. Duk da bai sallama ba sai ta ce me ya samu Daddy ɗin? Wani kallon wulakanci ya mata ya ce ina ruwanki ko son gulma? Na faɗa miki ki daina shiga sabgata, zan tara miki gajiya wallahi. Shiru ta yi ta ce abinci fa ba za a ci ba ko dole ne sai na ci girkin ki? Wai me yasa kike son takura mini ne? Saboda kai mijina ne shi yasa. Baki gaji da duka ba ne na ga alama. Kai kuma baka gaji da faɗa da mace ba ko? Ko kunya baka ji faɗa da mace? Idan kana jin kai namiji ne ka je can waje ku yi da maza mana, ka ga yadda za su yi maka jina-jina. Ka zauna a nan saboda ni mace ce sai duka na kake yi. Wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar lahira, sai Allah ya kama ka da haƙƙina.
Murmushi ya na rainin hankali ya ce, "Sai na ƙarasa wannan ido ɗayan shi ma an manne shi." Sai lokacin Amna ta tuna ma idonta a manne yake. Haka duk inda aka ganta sai dai ta ji ana yi mata sannu da Allah ya sauke. Tana sani ta ce, "To zo in yanke maka farce, ga su nan sun fara taruwa." Kwanci ya yi a kujera tare da juya mata baya ce, "Wannan karan wallahi kiya kuskura ko da wasa kika taɓa mun farce sai na ƙwalla ki a gidan nan. Ka gode wa Allah ba sajenka da gemunka na yanke ba." Banza ya mata yana tunanin Daddy da aka ce hawan jini ya kama shi, saura kaɗan paralyze ya same shi. Damuwa ya shiga a ransa sosai, gashi shi ba bai iya addu'a ba, bai da lokacin da zai yi. Juyowa ya yi, Amna ta kalle shi da sauri, "Ya kiki yi alwala?" Tsoro ne ya kama Amna, a ranta ta ce, "Kai, me na ce mun kuma in je in yi alwala? Me zai yi?" Cikin shagwabe fuska da tunani ta ce, "Alwalar me kuma zan yi?" Fuska ya bata ya ce, "Zan fa zane ki wallahi, ki je ki yi alwala ki zo." Amna ta ce, "Wayyo uwata, na shiga uku." Shi kwata-kwata bai gane inda ta dosa ba, kallonta yake yi. Ya ce, "Wai alwala ce ba za ki yi ba kika tsaya kina roro da ido?" Cewa ta yi, "Don Allah ka yi haƙuri." To alwalar kike kuka duk tsoron Allahnki da kurin sallah da waye-waye, amma shine dan na ce ki yi alwala kike kuka? Amna shiru ce tana hawaye ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri." Ke wai wasa nake yi da ke ne? Haka ta je ta yi alwalar ta taho da sallayar da ke hannunta, ya ce, "Shimfiɗa." Shimfiɗa sallayar ta ya ce, "Maza ki hau ki kalli gabas ki fara nafila." Amna ta ce, "Ban gane ba, ba tare za mu yi ba?" Ya ce, "Ki yi nafila na ce, ki yi wa Daddy addu'a, Allah ya bashi lafiya a madadina, ni ba zan iya yi ba ne." Baki Amna ta buɗe sai lokacin ta ji kunyar kukanta na banza da wani tunanin banzanta. Ta ce, "Bari a yi magarba." Tana yin sallar magarba ta fara nafila. Haka ce ta nafila tana yi wa Daddy addu'a Allah ya bashi lafiya. Sai da idar ta ce, "Na yi to." Ko magana bai yi ba wayarta ta jawo ta kira Momi. Bugu ɗaya ta ɗaga bayan sun gaisa Amna ta ce, "Momi, ya jikin Daddy ɗin?" Momi tana murmushi ta ce, "Waye ya faɗa miki?" Amna ce ta saci kallon sa ya ce, "In kika ce ni na faɗa miki sai na karya ki yau." Amna ta ce, "Lokacin da kuke waya ina wajen." Momi ta ce, "Okay, da sauƙi sosai. Gobe ma muke sa ran za a sallame mu koma gida. Ina fatan dai rigima ta yi sauƙi ko?" Amna ta ce, "I Momi. Baba ai jiya ya kira ni." Gaban Amna ne ya faɗi, Momi ta ce, "Ban ji daɗin abin da suka iske Ahmad ya yi miki ba. Na ga baba ya jawo shi da yawa ya ce wai zai ɗauke ki daga gidan." Kunya ce ta kama Amna ta ce, "Momi, ki ƙyale baba, rikicin tsufa yake yi." Dariya Momi ce ta ce, "Mama kuma ashe business take so ta fara lokacin muna cikin damuwa a asibiti. Abin da ta nema bai samu ba sai 400,000 ta samu kacal. Amma insha Allahu zan ƙara mata wasu." Amna ta yi shiru saboda matuƙar kunya da nauyi da ta ji. Ta ce, "Ku yi haƙuri Momi, wallahi ni ba sa hannuna a ciki. Ban san zancen ba ma." Momi ta fuskanci Amna ta kuma gane su baba kawai kyalewa ta yi. "Kar ki damu Amna, na fahimci lamarinki. Ki ci gaba da haƙuri. Kin ji? Ki zauna da mijinki lafiya." Amna ta ce, "Insha Allah ba matsala. Kina buƙatar kuɗi ko wani abu?" Amna ta yi murmushi ta ce, "A'a Momi, ba abin da nake buƙata, komai yana yi min. Idan na tambaya yana bani." "Kin tabbatar?" Amna ta ce, "I Momi, ki yi wa Daddy sannu da jiki, a gaisar min da Humaira kuma." Momi ta dinga yi wa Amna godiya sannan ta kashe wayar. Ahmad ransa ya tunzura jin irin godiyar da Momi ke yi mata. To uban me ta yake gode mata? Cikin masifa ya ce, "Ni ba za a gode min ba, ni da na ɗauki kaddara nake zama da ke cikin kunci, sai ke za a gode wa ana wani sa miki albarka ko ke ga fitsararriya har da wani jin daɗi kina ta yi wa Momi godiya." Ya wani makale murya inda take magana ya kwaikwaya tare da gwada murya Amna. Ta ce, "Wai kai me yasa baka da kirki ne?" Ya ce, "Ke da Allah rufe min baki, ke wato an baki lasisi ko har da wani ƙara siyo waya Vivo sabuwa. Wannan ba gata ba ne, ke ga tsigalalliya ko kina wani girgiza da kafaɗa." Amna idan tana masifa haka take yi, amma gani yanda yake yi ta ƙyalƙyale da dariya. Saboda yanda ta ga yana kwaikwayarsa. Amna ta ce, "Shikenan, zan kai ƙararka wajen Momi." Ya ce, "Idan kina yi wa busasshen tsohonki, ki je ki kai ƙarar tawa ki gani idan akwai wanda ya isa ya tankwara ni ko ya sa na ji maganar shi.
An faɗa miki ni wani jin magana nake yi? Baki Amna ta buɗe ta ce, ai ni tsohona ka gan shi mai kiba ne. Ashe Ahmad ba baba yake nufi ba, ya san baban Amna na asali ɗan Sudan, wani mugun busasshen tsoho ne, ramarsa ta ɓaci. Tunda lokacin da wayansa bai manta shi ba, sai ya ce ki je ki bincika tarihin ki yarinya, ki ji waye tsohonki, ɗan lukuti ne ko kuwa? Amna ta miƙe tsaye ta ce Allah ban yafe ba, kuma wallahi sai na rama, ba zan yarda da wannan cin mutuncin da kake yi mini ba. Kamar damusa haka Amna ta yo kansa ta kawo mishi wani cizo a wuya. Wuyanta ya shaƙe da ƙarfi ya makure ta, ta fara kakari. Dan ji take yi kamar za ta mutu. Haka ya hankaɗa ta gefe ta faɗi da ɓar. Miƙewa ya zai fita ta ja rigarsa iya ƙarfinta ya juyo ya ɗauke ta gaba ɗaya jefa ta saman kujera kamar 'yan wrestling. Amna ta cakumo ƙafafuwansa ya faɗo gefenta. Idonsa wanda ya canja ya ja saboda ƙwaya ta fara motsawa ya watsa mata wani kallo. Ai take ta miƙe ta arce da gudu. Key ɗin mashin ɗinsa ya ɗauka ya fice abinsa ya hau mashin kenan ya ji an jefo masa robar ruwa a kansa. Ji kake kwas. Kansa ya ɗaga sama ya ga Amna ce ta bayan balkoni ɗinta ta sama tana cewa a je a kai ƙara ta wajen woman right idan an isa ko ka zo ka doke ni. Yatsunsa ya wara ya mata da kuwa. Amna ita ma ta mishi gwalo ce za mu haɗu ne. Za ki ga yanda ake ɓaɓɓalla yarinya. Tunda dai na fahimci baki da kunya ba za ki fita sabgata ba. Zan kama ki ne abin da ya faɗa. Yanzu ma an ka isa ga nan ka zo ka kama ni. Ta matso jikin barandar. Dariya ce ta kusa ƙwace mishi amma kawai ya fizge. Ya ce ai iskar yarinya sai rashin kunya. Ani na fi ƙarfin ya iska sai dai yar guguwa. Mashin ɗinsa ya hau kawai ya ƙyale ta. Tunda ya fita bai da ba sai wurin ƙarfe 4 ya shigo a take kuwa. Tunda ya shiga ɗakin sa bai tashi ba har gari ya waye. 12 Amna ta gama komai tana duba shi amma bai tashi ba. Haka ta je ta wanke mishi toilet ta gyara ɗakin. Ta gyara ko ina, gadon ne kawai bata gyara ba tunda yana kwance. Fitowa ce ta zauna sanye cikin doguwar rigar shadda purple ta sha kyau. Sallama Siyama ta ji ta miƙe suka je suka rungume juna. Siyama ta ce ba zama na zo yi ba, maza mu je na zaɓi kayan. Bedroom suka haura, Amna ta buɗe mata akwatuna ta ce zaɓi. Da mamaki sai ta ga Siyama ba hankali, duk kayan masu tsadar da suke ciki su take zaɓewa. Har ta zaɓi kala biyar ta koma kan Arabian gown ta zaɓa, sannan ta koma kan ƙananan kaya. Daga nan kuma Inas waya. Amna gashi ita ta ce ta zaɓi abin da take so. Tana ji tana gani Siyama ta zuba katuwar leda. Amna kamar ta ƙwace amma ta danne zuciyarta suka fito waje. Suna fitowa Ahmad yana fitowa ya sha wanka cikin ƙananan kayansa kamar kullum. Trikwata ce da t-shirt marasa nauyi. Da alama ba fita zai yi ba. Kallo ɗaya musu ya ce, menene a nan? Ya daka wa Siyama tsawa. Da sauri Amna ta firgita ta ce, kayana ne na lefe. Ka san ana ɗan bawa ƙawaye, shi yasa na bata. Miƙa hannu ne ya ce ba ni cikin tsawa. Siyama jiki yana rawa ta miƙa masa ledojin ya fusge kuwa tare da buɗewa ya kaya masu uban yawa. Ya kalli Amna ya ce waye ya siya miki kayan? Ki bani amsa. Amna ta ce momi ce. Ya ce ke ta siyawa ko wannan jakar? Ya nuna Siyama da yatsa. Amna ta ce ni. Ya ce to ba dan momi tana son ki ba ta siya miki shine zaki bayar saboda ba kuɗin ki ba ne ba ko? Ai momi ta ce ta siya miki. Watan ba kya girmama duk abin da ta baki ko shine zaki ɗauka ki riƙa mata asara. Wai duk sanda take miki shi yasa kike mata haka? Siyama kalla ya ce wannan shine last warning. Duk abin da zaki yi ki tsaya a ƙasa a nan falon, kar na sake ganin ki a sama. Saboda idan na sake ganin ki ba za ki so ganin abin da zan miki ba, kuma ba za ki ji daɗin abin da zan miki ba, daga ke har ƙawar taki. Ba hanya, ya furta cike da tsawa. Siyama ta yi ƙasa da gudu, Amna za ta bi ta ya ce tsaya. Tafin hannunsa ya buɗe kamar zai mare ta ya ce ƙaraso, ƙaraso nan ki mari kanki da kanki. Amna da sauri ta zo kusa da shi. Tana matsowa ya ce oya mari kanki. Hannu ta sa ta ɗan mari kanta a hankali. Ya ce ba haka zaki ba, da ƙarfi zaki mari kanki. Ta gargarewa ta tsinka kanta mari ya ce good, haka zaki yi. Matsowa ya tare da murɗe mata kunne ya ce daga yau idan kika sake ɗibar wa momi kaya kika bayar sai na ɓaɓɓalla ki na yi raga-raga da ke. Kin ji na gaya miki ko?
Sannan duk kayan da na baki kuɗi kika siyo, idan na samu kin bayar zaki ga abin da zan miki. Amra ta ce, saboda tsumulmula ko me? Ya ce, yes, son kuɗi ne da ni, ina son kuɗi. Kayan ta kwashe ta maida ɗaki, sai murna take yi. Gwara da ya ƙwace, dama bata yi niyyar bayarwa da yawa haka ba. Kafin ta fito tuni Siyama tana NAPEP ma saboda tsoro. Gashi kuma tana son sa, a kansa take. Gashi kuma tana son shi. A kan shi take wulaƙanta saurayinta. Ta rasa me ma saurayinta ya rasa me yayi mata, ya kasa gane kan Siyama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.